Ko kai wane ne, kowane irin mukami kai a ƙasar nan, baka isa ba, baka fi ƙarfin doka ba. Don abin baƙin ciki, abin tashin hankali, ya zamanto cewa wa'yansu tsiraru suka je suka haɗa kansu, sun yi haɗaka ƙarƙashin wani ɗan takara, suna ƙoƙari su ɓata mana tsarin siyasarmu na jihar Bauchi, tsarin siyasarmu na mutunci, tsarin siyasarmu na aƙida, su kawo mana tashin hankali. Yau a wayi gari a ce a cikin tawagar 'yan takarar APC, 'yan takarar jam'iyyarmu suna tafiya da 'yan daba, a ciki akwai dattijai, mutanen da suka daɗe a siyasa, sun ba mu shekaru mai yawa a siyasa, waɗansu ma sun haife mu a siyasa, amma su gagara faɗin gaskiyan ga yadda ake siyasa, ga yadda ake kamfen, ga yadda ake zama da mutane, su bari ana ta kashe-kashen mutane, ana zubar da jininsu, ana zubar da mutuncin jam'iyyarmu, ana zubar da mutuncin jiharmu da sunan ana so a karɓi mulki. Wannan siyasa ne ko ta'addanci ne? Wannan babban abin tashin hankali ne, babban abin baƙin ciki ne. A wannan gaba zan yi kira ga jami'an tsaro, wallahi tallahi, wannan irin ta'asa da ta'adi da ake yi na wasa da rayukan mutane, ana ƙoƙari a mai da siyasar Bauchi ya zama irin abin da ke faruwa a Imo da wasu jihohi na kudancin ƙasar nan, ba za ta yiwu ba. Komin matsayinka, dole ne doka ta yi aiki a kanka in dai abin ya shafi rayuwar talaka, don talaka ne za a mulka, wa shi ake yin siyasan, amma ba wai a zo da ana cin mutuncin mutane, ana zagin gwamna, ana masa sharri, ana faɗin maganganun banza a kansa. Mai girma Ƙauran Bauchi yana gwamna na jihar Bauchi, ya yi ayyuka na nagarta, ayyuka gamsassun ayyuka, ayyuka wadda duk tsananin hasadanka, duk tsananin ƙin Allahnka, ka san mutumin nan a shekara 3.5 ya yi abin da tun da muka dawo dimokuraɗiyya na 1999 babu, in ka haɗa duk ayyukan da gwamnonin nan suka yi, Sanato Bala Muhammad Ƙauran Bauchi ya zo ya sha kansu a waɗannan ayyukan.